Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ko yanzu Rabiu Kwankwaso ya daina siyasa, to ya zama jarumi.
Kada wani mutum ya ɗauko kuɗinsa ya bada wani taimako akan magana za a yi rantsuwa.
So nawa ai hakan tana kasancewa, wannan hukunci ne na Ubangiji.
Mutane su dinga yin adawa da iyawa, su daina yin adawa da hasada, ko kuma suna ganin kamar ƙiyayya tana sakowa.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. A wani salo mai kama da fafe gora tun gabanin ranar tafiya, zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya ce zai yi duk mai yiwuwa wajen ganin ya fitar da al'ummar ƙasar nan kunya duba da yadda suka yi dandazo a lokacin zaɓe. Yayin karɓar lambar girma ta GCFR wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya baiwa Tinubun, ya ce ya fahimci 'yan Najeriya na buƙatar kyakkyawar ƙasa wanda zai ɗora kan ci gaban da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta kawo. Sabuwar gwamnatin da ana sa ran za ta zo da sabon sauyi, musamman ta fuskar tafikar da ƙasa ta hanyar amfani da kowace jam'iyya domin dai ciyar da Najeriya gaba. Gabanin wannan rana dai, Dattijo Sani Garka Ɗan Batta ya ce ya zama wajibi su yi jinjina ga zababben shugaban ƙasa bisa ƙudurinsa na kai Najeriyar garin muna fata.
Dole dai in ƙara yabawa mai girma Bola Tinubu, shugaban ƙasa mai cikakken iko. Kayi taka, kayi ta mai ƙaramin ƙarfi. Dole ka yabawa Bola Tinubu kamar yadda za ka yabawa Rabi'u Kwankwaso. ‘Yan tagwaye ne guda biyu. Domin me, Abba?
Na'am baba.
Bola Tinubu shi ne ya fito ya ci jiharsa Legas gaba ɗaya. Haka mai girma Rabi'u Kwankwaso shi ne ya ɗauko sabuwar jam'iyya. Aka mai magori wai in ya isa ya ɗauko sabuwar jam'iyya. To ya ɗauko sabuwar jam'iyyar, sannan ya ci 'yan majalisar tarayya guda 18 a cikin 24, ya bar shida. Sannan 'yan majalisar jiha ya ci 26, ya bar 14. Sannan sanatoci ya ci biyu, ya bar ɗaya. Sannan ya ci gwamna da mataimakin gwamna. To ko yanzu Rabiu Kwankwaso ya daina siyasa, to ya zama jarumi, dole kai kwatance da hi. Saboda haka alhamdulillah.
Wai ko dai baba ya koma jam'iyyar shi Rabiu Musa Kwankwaso ta NNPP ne?
Yau bayan an jawo mana cikinmu, ai ya dawo cikinmu.
Ai ba a sanar da cewar ya dawo ba baba.
Haba, zai faɗi, zai faɗi.
Ka san gana da suka da Tinubu.
Saurara ka ji, saurara ka ji. Abin da ya sa wa'yansu daga cikinmu ba sa so ya higo cikinmu, saboda in ya higo a tsarin mulkin Najeriya, to Abba shine jagora. Kuma Abba ka san ba zai komai ba sai da shawarar Kwankwaso. To ita suke tsoro.
Wai zai wasu ritaya kenan.
Amma mu muna son ya higo domin tsarin mulkin ne ya sa lokacin da aka kafa maja, Shekarau da ya higo a matsayin gwamna ya zama jagora, kuma Ganduje ya zama gwamna ya zama jagora, kuma yanzu tunda Abba ya zama gwamna, in ya higo kaga hima shi ne jagora.
Wai yanzu kun fi son Kwankwaso da tawagarsa akan shi inji Dr.
Ba.
Abdullahi Umar Ganduje?
A'a, duk ɗaya ne, ina son Kwankwaso, ina son Ganduje.
Wa ka fi so amma?
Saurara ka ji mana, shekara 8 muka yi muna azumi da Ganduje da Rabiu Musa Kwankwaso. Shekara 8 muka yi muna tare, kowa nawa ne. Amma tsarin mulkin jam'iyyar APC shi ya ba da dama duk gwamnan da ya shigo to ya zama jagora.
Dattijo Sani Garka Ɗan Batta kenan. A nan Kano ma dai tuni al'amura suka fara kankama na batun sauyin gwamnati daga hannun gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje zuwa wurin injiniya Abba Kabiru Yusuf na jam'iyyar NNPP. Sai dai kuma Abdul Jami'i Yankatsari ya shigo da faɗin akwai wasu abubuwa da ya kamata su ankarar da mabiya jam'iyyar a yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Al'ummar karamar hukumar Dawakin Kudu, kada wani mutum ya ɗauko kuɗinsa ya ba da wani taimako akan magana za a yi rantsuwa, domin lokacin da ake zaɓen Abba Gida Gida ake neman contribution dan a higa zaɓe, mutanen nan babu wanda ya taɓa zuwa ya zo ya ce a zo a yi contribution. Sai yanzu da aka zo aka zaɓe ku majalisar jiha da majalisar tarayya, ku zo ku sa talakawa su ba da kuɗinsu na taimako, wai za a yi rantsuwa, wai jagora ne isa. Wani jagora ne isa? Za ku fito ku yi magana. Idan ba ku fito kun gaya mana jagoran da ice talakawa su ba da taimakon su ba, sai mutum ya gurfana a gaban kuliya.
Yaushe aka yakan kuma a ina?
Kuma babu wani mutum a karamar hukumar Dawakin Kudu da zai zo i kori wani ciyaman. Shi ba komai ba ne, ku ba korarru ba ne ba ma daga jam'iyya da za ku zo ku gaya musu jam'iyya ce ta kore su, da za ku zo ku riƙa cewa kun koruwa ne, kun koruwa ne. Har yau har gobe in za a yi mitin a jiha, mai gora shi ike ganin text message na gayyata. Saboda haka babu wani korarre da zai ce ya kori wani. Kuma again, wannan mutumin mai gidan kwai shine fa ya ɗauko jar hula ikama ike yankawa, kuma ya ci arzikin jar hulan nan akan doron jar hula i zama dan majalisar jiha. Sannan mai kuɗin nan ya zo ya rarraba kan al'umma a mazaɓar yar gaya. Tun da ya gama ciyaman ɗinsa babu aiki na ₦10,000 a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, babu wanda zai ƙara zuwa. Ka ci mutuncin Kwankwasiya, kai wa Kwankwasiya yankan kunkurin bala, kuma ka dawo ka ce kana da buƙata a taimake ka, babu wanda zai taimake ka a Kwankwasiya.
Wai yaushe jam'iyyar ta fito ta ce ta kori wasu a wannan karamar kuma ta bakin wa?
Ai jam'iyya ce ta kore su, ku da suke korarru. Saboda haka kada ku ɗauki wa'annan maganganun, kada kowa ya ba da taimakonsa. Ana taro 'yan takarkarin kansuloli ana cewa su ba da taimakon su, in ji jagora. Saboda haka ka dasa wa kanka rudu, ka ce zaka bai wannan takarar ciyaman mutane sama da mutum 20 zuwa 30, ka ce zaka ba su takarar ciyaman ɗin karamar hukumar Dawakin Kudu. Muna da mazaɓa guda 15, adadin mutanen da kace ka ba su takara sun fi adadin yawan ma mazaɓu na ciyaman.
Misali Abdul Jamiu, dama ana zargin cewar kai fa ba ma wai halastacen dan wannan jam'iyya ba ne, jam'iyyar APC kai wa aiki, yanzu kuma ka zo kana cewa kada a ba da tallafin da za a rantsar da Abba, ta tabbata hakan
Mu zami wa mutum gorin Kwankwasiya a karamar hukumar Dawakin Kudu, kuma babu wani mutum da zai zo ya gaya mana Kwankwasiya a karamar hukumar Dawakin Kudu.
Kalaman Abdul Jami'u Yankatsarin na zuwa ne a gabar da Habibu Indabawa mai yangu-yangu ke cewa jajircewar wasu jagororin jam'iyyar ta NNPP ya sanya suke da tabbacin za a gudanar da sabuwar gwamnati cikin kyautatawa al'umma.
Yanda ya riƙe tsarin nan na Kwankwasiya babu dare ba rana yake taimakon harkar nan shine Abubakar Jafar mai kamfanin Aljawait mai sai da atamfofi. Wannan abun da kake yi yan Kwankwasiya suna alfahari da shi, domin bawan Allah nan lokacin da mai girma injiniya Abba Kabiru su ci zaɓe ya siyo atamfofi ya raba, an yi celebration da su. Sannan yanzu kuma wannan rantsuwa da ake shirin yi ya siyo atamfofi da shadduna ya raba. Abin da zai burge ka ya baka arashi shine ranar da za a yi rantsuwa ranar 29 ga wata zai fito da ruwa tun da kan hanyar gidansu nan gadon kaya har zuwa filin rantsuwa, za a ringa raba ruwa duk wanda zai wucewa ya sha ruwa saboda zafi da ake yi. Sannan kuma a filin taro da wajen taro za a ƙara raba ruwa. Wannan abin da ka ɗauka ƙuduri, Abubakar Jafar mai kamfanin Aljawait, muna godiya, ka tabbata masoyin Abba Gida Gida ne kai, kuma masoyin jagoran injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Wala Allah da mutum ya zo ya ba da ruwa ko wani abu kawai sai ya zama masoyi, baka ganin kamar gwamnati cewa da ta ce sai gida ya ƙoshi tukunna za a fita dawa aje a kai wala Allah abu da za a kai?
Gwara mu da aka rabu aka yi gandujiya daga cikin Kwankwasiya, mu mun tafi gandujiya, su ka su ne asalin Kwankwasiya, suna cikin ta tun ba su da arziki, Allah ya kasu kai arziki, suna cikin Kwankwasiya kuma suke ɗawainiya da ita, ba wa 'yan yankan rake ba ne bayan suka shigo ta Ina zuwa barin kai ka.
ba. Ku ne kenan 'yan yankan rake?
Sannan na biyu abin da zai burge ka, ya ce mu kira ga al'umma duk wanda zai je wajen wannan rantsuwar a tafi cikin da'a da mutunci, ana salati, ana istighfari, ana hailala, a saka farar hula, a farar riga da bakin takalmi da jan hula. Kuma sannan duk mutumin da ya tafi da ko da reza ne to ba dan Kwankwasiya ba ne, domin rana ne rana farin ciki, rana da za a je ana munna ga juna, ba rana ne za ta da wani hankali ba. Shi yasa yake kira da abun nan ciki. Sannan kuma yana kira ga duk wanda zai yanka kamar yadda su za su yanka, kowanne kafin a yankar a sauke Alkur'ani domin tabbatar nasarar Abba Gida Gida.
Habibu Indabawa mai yangu-yangu kenan a tsarin Kwankwasiya. Tsarin da tun a baya an gano yadda ya ringa zargin gwamnati mai barin gado da shirya wa sabuwar gwamnatin Abba Gida Gida wasu abubuwa, musamman batun nan na ɗaukar ma'aikata ba bisa ka'ida ba. Ko a wannan rana ma dai an jiyo shugaban 'yan midiya na Kwankwasiyar babban Alhaji Sagagi na cewa suna sane da dukkanin abin da ke faruwa daga gwamnatin Kano mai barin gado.
Mutanen nan wanda za su bar gwamnati ranar Litinin da yardar Ubangiji Abba Kabir Yusuf ya kama aiki a jihar Kano. Yau sun tafi gidan ruwa sun ciccire injina masu amfani sun je sun sai da su. Sun tafi titina suna cire wayoyi, musamman titi wanda zai kai ka gidan gwamna, suna cirewa suna sai da wayoyin suna.
Cire interlock suna bayarwa ana siyarwa, kuma wannan ma bai ishe su ba, yanzu sun tafi asibitocin jihar Kano inda marasa lafiya suke kwanci, da iyayenmu da 'ya'yayenmu da 'yan uwanmu da abokanmu da ƙandanmu da al'ummar jihar Kano, ana kwance a asibitin nan ba lafiya, amma sun je sun cire janareto. Yadda ake rashin wutan nan, an cire janareto a asibitin Nasarawa, an tafi an je an sai da shi. Wallahi muna so mu tabbatar muku da cewa mutanen nan ba sa kishin jihar Kano. To da wanda ya sa aka cire, da wanda ya cire, da wanda ya siyar, da wanda ya bari aka siyar, da wanda ya saka hannu a asibitin Nasarawa aka sai da waɗannan janareto, wallahi ko ya bar ƙasar nan sai mun kamo shi. Wallahi ko ka bar garin nan sai mun kamo ka, ko kana cikin tsakiyar ɗakin ka sai jami'an tsaro sun kamo ka, sun zo sun hukunta ka, kuma sai an dawo da wannan janareto. Muna so mu tabbatar muku da cewa gwamnatinmu ba gwamnatin wasa ba ce. Gwamnati da za ta shuɗe ta tafi gwamnati ce ta kiyalas, amma yanzu gwamnati mai discipline ta Kwankwasiya za ta shigo, wallahi ba za mu saurara ba. Duk wanda ya kwashi kayan gwamnati, wallahi ya zamanto cikin shiri su ya da shi. Asibitocin jihar Kano, kun lalata jihar Kano, kun kwashe komai na jihar Kano. Asibitoci ba za a ƙyale musu janareto ba yadda ake zafin nan, to wallahi ba za mu saurara ba. Mun sani, mun ji, mun gani a idan mu, wanda ya ɗauka da wanda ya siyar da wanda aka siyarwa da wanda ya sa hannu, ka jidda ka kausan murya. Wallahi ni babban Alhaji Sagagi da ni ma za a taho, wallahi duk inda kuke, wallahi sai hukuma ta kama ku, kuma sai ya ɗau mataki akan ku.
Shugaban 'yan midiya kenan na jam'iyyar NNPP Kano, Honorable Babban Alhaji Sagagi. Sai dai kuma hakan na zuwa ne a gabar da ahalin jam'iyyar APC irin su Honorable Musa Dan Zaria ke cewa za su zuba idanu domin ganin yadda za ta kaya a sabuwar gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Wajibi ne mu al'ummar jihar Kano da 'ya'yan jami'ar APC mu yi Allah subhanahu wataala godiya, duba da yanayin yadda mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fitar da mu kunya wajen kaddamar da abubuwa na alheri wanda aka bashi amana tsawon shekara 8. Ya cika jajirtacce, ya cika haziki, ya cika fasihi, wanda ya sa kuma mu yi kira da su ainihin waɗanda wannan sabuwar gwamnati ta wucin gadi da izinin Allah wanda a kotu za mu karɓe ta, wato ta mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kun yi alƙawura daban-daban da aka yi wa al'umma, to muna jawo hankalin al'umma waɗanda aka yi wa alƙawuran na suka kaɗa ƙuri'a su, to ku sani kada ku manta gwamnatin nan ta taho ta faɗi cewa za ta taimaki ainihin 'ya'yan jam'iyya ko kuma ma empowerment za su taimaki mata da maza su karɓa fam na 100,000. Sannan wannan gwamnatin ta ƙara alƙawari ƙananan hukumomi za ta ba su hakkin su kamar yadda ake bar akushin gwamnatin tarayya. Sannan bayan haka aka bijir da abubuwa da batu abu na kwana-kwanan nan, na ji wani daga cikin jigo ya zo yana maganar cewa daga ran da ma aka rantsar da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf a da washe gari an rushe kuɗin makaranta. To wannan kaga wani abu ya al'umma jihar Kano, ku bibi wannan abun, mu kuma za mu ci gaba da bibiya inda muga an yi lama za mu yi magana.
Amma wasu na cewa wai kamar kun rasa abun faɗa a sabuwar gwamnatin da za ta zo ne, shi yasa ma kuke ci gaba da tallata manufofin da ta zo.
A ai ka san ba rashin shi duk mutumin da yake da tarbiyya san me ake kira gwamnati, ya san mu'amala. Ai duk rashin adalcin ka sai ka bari mutum ya zo ya karɓi dama sannan sai ka ga lamar shi. Ai su ba su karɓa ba. Abin da yasa muke faɗi haka da waɗannan matakai ko tsani aka taka, aka taka bayan talaka, aka taka aka hau talaka kuma ya sani waɗannan abubuwan da aka faɗa ya bibiya magana wannan kuɗaɗe da aka ce za a bi, sannan maganar haraji na yan adaidaita sahu da aka dinga kusan sa su tunziri zargin da muka yi a baya. Wannan shi ne cewa to lokaci ya dama an ce su ma za a janye, to ko kafa ku tsare, mu kuma za mu ci gaba da bibiya inda duk aka ɗauki ɗaya ba a cika ba za mu rubuta mu ce ba a yi kaza ba.
Ana ganin kamar wannan gwamnatin mai barin gado fa dukkanin waɗannan abubuwan su ne ta gaza, shi yasa watakila zababbiyar gwamnati ce za ta.
Ko kaɗan ko mutum baya ƙaruwar mai girma gwamna, ko da ma kowane irin ciwon hasada yake damun mutum, za ka biya mashi a wannan gwamnati ya gudanar. Ya samar da abubuwan more rayuwa, ya taimaki al'umma, shi kanshi harkan shigowar kuɗi, samun shigowar kuɗi a jihar Kano wani abu ne wanda yake sai fasihi haziki zai yi. Mai girma gwamna ya fito da shi kuma al'ummar jihar Kano suna gani har ana iya yin albashi wanda ya shiga kundin tarihin Najeriya kaf a gwamnoni ba mutumin da yake yin albashi kamar sa.
Amma albashin da wasu ke zargin kamar wai sai an ɗan yi mata ɗan aski kafin a yi.
To wannan ka ce zargi, to mu bar shi a zargin, amma dai ina so in faɗa maka abubuwan da nake iya gani, na tabbatar da cewa ana iya biyan albashi a lokacin da ya kamata.
Honorable Musa Dan Zaria kenan, hadimi na musamman ga tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso. To amma duk da wannan batu, Rabiu Mai Ruwa Lakwaya daga jam'iyyar NNPP ya shigo da ajiye ayar tambaya ga gwamnatin APC Kano, musamman da ya ce ana ɗaure mabiya ne kawai da igiyar zato.
Abu ne na farin ciki da murna da Allah ya sa mutanen nan sun gane gaskiya, magoya bayan mutanen nan yaudarar su da ake ta yi, ni da a cikin tafiyar nan tasu nake, wallahi da tuni na tattara kayana na batta, domin ba za mu faɗi.
Zaɓe kullum zancen da zaka gaya mana za a karɓi zaɓe a bamu, za a yi waye, har yanzu mun ji shiru. Kuma kawai sai dai mu ji bil an zo za a hand over nan, an zo an kawo abin nan an bawa masu baffa, baffa ya karɓa. Mutanen nan ga su nan a zaune kana kallo fuskar su, kowa ya ɓata rai. To ni wallahi da a tafiya ku nake da kayo ba ni ba ku a siyasa.
Ai cewa suka yi fa maganar nan za su shigar da ita kotu, da zarar an buɗe kotun sauraron ƙarar zaɓe ta gwamnoni za su shigar. Baka ganin hakan ƙalubale ne gare ku ga misali?
Wancan lokacin ba mu je kotun ba.
Ita kotu fa mace ce da ciki kamar yadda ake faɗa, ba a san me zai haifar ba.
Haba, ana yin sikanin fa, akan samun yan biyu, wata ma uku za a gani za ta haifa.
Kuma a ga daidai?
So nawa ai hakan tana kasancewa, wannan hukunci ne na Ubangiji.
Yanzu kenan ka yadda in an ba ku gwamnatin kuma kun fara jin daɗin ta, wala Allah kotu ta ɗau matakin da ya kamata?
Wallahi kotu mu ba mu hana su zuwa kotu ba, su alƙalan ba masu hankali ba ne ba, ai su gaba ɗaya rikicewa suka sun rasa yadda za su yi. Kuma ina kira ga Muhuyi Magaji, dan Allah dan Annabi a sa ido a ga inda tsohon nan zai yi.
Kamar ya?
Muhuyi Magaji ya san abin da aka yi a gwamnatin can, ni ba zan so ba.
Aka zo ana bincike bincike, wala Allah kuma kada allura ta tono garma, shi ma wala Allah binciken ya da shi.
Ai wallahi ba ta tono garma ba ma, ta tono taransoma gaba ɗaya. Ka san ita tafi garma zafi, to ta tono ta. Muhuyi Magaji ka a saurara mutumin nan. In kuma da wanda muke so a saka, ni wallahi ina goyon baya Muhuyi Magaji ya koma kujerarsa.
Sun ce fa da abin da aka yi da sahalewar Muyin, tunda yana kujerar da take bincike kuma aka yi da abin da aka yi shiru, sai da yanzu aka raba gari ya zo yana tone-tone ga misali.
Wane ne Muhi? Akan tsarin gaskiya ya tsaya, kuma ya tsaya ya yi harkar nan tsakanin shi da Allah.
Me yasa a baya lokacin bai ce tirsasa shi aka yi wannan abin ba, sai da yanzu aka raba gari da shi da gwamnatin da take ƙoƙarin gabata?
Ba Muhuyi Magaji kaɗai ba, shugaban majalisa ma na wannan lokacin shi kai ya san tirsasa shi akai. Ai rigimar ta faro ne tun daga kan Ahmadu Haruna Zago, kowa ya san abin da ya faru. Mu muna bibiya harkar nan kuma muna yin ta, muna ciki APC, mun riga mun ragargaje ta a Kano, ba ta ta gama labarin ta, shikenan a sauka lafiya.
Rabiu Mai Ruwa Lakwaye kenan daga NNPP karamar hukumar Gwarzo. Yanzu kuwa bari mu leƙa yankin Kano ta Kudu, yankin da har yanzu ke ci gaba da fama da ɗumin siyasa tun bayan kammala zaɓe wanda ya baiwa Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila nasara. A wannan rana dai Salisu Ado Kwado daga karamar hukumar Kibiya ya shigo da wani sabon albishir ga al'ummar wannan yanki ta fuskar sharɓar roman demokaradiyya, ko da dai ya ce akwai wani saƙo.
Mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, saƙo ne na yankin Kano ta Kudu suka ce na ƙara jaddada maka akan wancan bawan Allah da izo iyo kilce mu shekarar mu 16 babu aiki, babu ruwan sha, babu nefa, babu titi, babu ayyukan yi, babu taimakon ɗan talaka, ba wani ɗauka ina ma aiki. Mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, da zarar an rantsai da kai ranar Litinin, idan Allah ya nuna mana da nisan kwana, ka je ka sami injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ka samu injiniya Abba Kabiru Yusuf zababben gwamna, waliyin gwamna, ka zo ka dawo yankinka, yankin karamar hukumar Kibiya, ka zo ka samu Honorable Kabiru Alasarin Turakin Rano, ka zo ka samu jagora Honorable Garba Shehu Fammar, ka zo a zauna a waje ta a faifai. Mu fi yan Kano ta Kudu a wannan karan fa, wannan bawan Allah da isauka sai an bi mana kadinmu na cewar shekarar mu 16 babu aiki, babu ruwan sha, duk a yankin Kano ta Kudu ba a samu wanda zo taimake mu idan ba Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila. Mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, kai gaggawa a wannan karan ka turawa majalisa EFCC ta wuce bincike akan wannan ba Allah. Mu yan Kano ta Kudu ba mu yadda ba, shekarar mu 16 ba a taimake mu ba, sai a wannan karan da wannan ba Allah ya sauka. Mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, mu dai wannan sako ne yan Kano ta Kudu, ka gaggauta kai wa Allah, kai wa Annabi, a zo a taimaki dan mai kare dan yaro wancan ba Allah da yi shekara 16, a dawo mana da hakkin mu, a zo a bincike shi. Sannan ina yaba jagora Honorable Kabiru Alhassan, jagora Honorable Kabiru Alhassan jagora ne na gari na kowa, wanda isan shi kuma ya san amfanin sa, isan aikin sa. Yanzu in ka duba titin da ya taso a lokacin da aka yi majalisar jiha, titin da ya taso daga Ƙarfi isauko izo shi shine ta Burano, ishigo ta Bunkure, ta Ƙarfi ito Kibiya, Kaduna mun i wuce titi, i wuce Tare, i wuce Siyasiya, i wuce Burin, izo i wuce Kwana Gani, izo ita fu iza Ismaila titi idau. Ka ga mun a duk wannan aka taba dan majalisar jiha wanda is speaker wanda ya aiki kamar na rayuwar Kabiru Alhassan. Mai girma Kabiru Alhassan, titi ne itashi daga Rano ita Kumuriya, i wuce Barkun, i wuce Sanda, izo ita Kwana Garko, izo ka ga mun duk a jihar Kano wa titi kamar wannan. Sannan idan ka dawo ka zo cikin karamar hukumar Kibiya, sololi ne suka sauka. Mai girma Kabiru Alhassan, wannan jagora ne banga ke mu mun san kai tai kai tai. Idan Allah ya kai mu Abba Igama a shekara 8 nan da a gwamna nan za ta dawo Kano ta Kudu, kai za ka wakilce ma Kano ta Kudu, tunda mun san me yi ne kai ko me faɗa daga cika ne kai, kuma jarumi ne kai, abokin tafiya. Annan nake ba Honorable Garba Shehu Famar, dan mazalar jiha mai wakilta karamar hukumar Kibiya, jagora na Garba mai aikace aikace.
Salisu Ado Kwaɗa kenan daga NNPP karamar hukumar Kibiya, wanda kalaman nasa na zuwa ne daidai lokacin da matashi Balaraba Ozil Bunkure ke ajiye nasa kalubalen ga masu ganin baiken gwanayensu a siyasar karamar hukumar Bunkure.
Mutane su dinga yin adawa da iyawa, su daina yin adawa da hasada, ko kuma suna ganin kamar ƙiyayya tana sakowa. Wani sa'in adawa an baka yi ta da iyawa za ta sa maka baƙin jini, ko kuma ta sa maka ana ma kallon kamar baka san ciwon kanka ba. Yanzu kamar ana magana mutane da suka taimaki al'umma a ƙaramar hukumar Kure, waɗanda suka ɗauki mutane aiki suka ba su ofa ta gaske. Ina zan Professor Isa Bunkure in bai zo na ɗaya ba to na biyun sa babu shi, domin na biyun shine na wanda ma ake misali da shi shine MAUC, kuma Allah ya sa yanzu baya raye. Domin da ina raye shine za a ce in ka ce Professor Isa Bunkure a ɗaukar mutane to zaka ce MA. To waɗannan guda biyun da su ne ma su iya kankin kan, amma a yanzu ba shi da sa, domin tun ofa tana kan ofa, tun ana ɗaukar ofa ta gaske Professor Isa Bunkure ya iya ɗaukar mutane. Yanzu wasu sun zama HOD, wasu sun zama CPO, duk dalilin Professor Isa Bunkure. Da haka kuma yaya ka dinga haɗa shi da mutumin da ya zo yau ko jiya, kuma ko a yau in dai za a bada ofa ta mutum 20 da yadda Allah sai ka samu Professor Yahaya Isa Bunkure da sa hannunsa, ko da shi aka kawo ta Bunkure ko kuma shi ma shi ya kawo ta da kansa. To da haka mutane in wani baya layin ka ba a cika hakke masa akan dan bai yi ba. Kawai shi Professor Isa Bunkure ya samu lafsa ɗin ɗaya, mutum ne mutumin da har yanzu ba shi da wannan riyar da sai ya tara mutane an yi hoto, ko kuma sai an zo sai an yi kakatu an ce ya ba ko sai ya yi. Ina iya bada ofa a cikin ɗaki, ina iya bada ofa da kashi sai mutum duk ya iya wannan abin da kuma an daɗe da daina irin wannan abin. Abu yanzu ya zama kamar abu ne na yada yada, za ka yi hoto ka ɗauka. Amma da sa a ce duk wani professor ya sabon kure ya biya ofa izo ana so za a haɗa a yi hoto, to falon da yake cikin gidansa ma sai ya kaɗan da mutane, saboda dama wasu daga ciki ma yanzu an ce ma shi ya ba su ofa ba za ku yadda ba. To da haka harkar nan ba a so mutumin da yake abin arziki ko kuma wanda Allah ya ajiye mana shi a yanki ina taimako a adawa ba da so kuma ana kai hari ana neman kushe abin da yake yi. Dan adam ne, in ya daina sai a ƙara samun rauni. Mu wallahi wallahi ina faɗa maka an yi shugabanni abun ko da dama, amma wallahi in dai magana ɗaukar aikin yi ne a yanzu dai babu sa'an Professor Yahaya Isa Bunkure.
Balaraba Ozil kenan matashi a siyasar ƙaramar hukumar Bunkure. A ƙaramar hukumar Gaya kuwa Abba Alhassan Shagogo ne ke kalaman kariya ga zababben ɗan majalisar tarayya na ƙananan hukumomin Gaya Ajingi da Albasu, wato dai Dakta Gali Mustapha Fanda.
Yau duk inda ka shiga a Najeriya, Alhaji, magana ake ta Honorable Dr. Gali Mustapha Tijjani Fanda. Dr. Gali Mustapha Tijjani Fanda shine dan majalisar da ya tashi a cikin ƴan uwansa ƴan majalisu yayi turanci, Alhaji. Ƴan majalisu suka ringa kallon kallo a tsakaninsu, suna maganar wai wannan daga wanne yanki ya zo, wai wannan wanne ƙananan hukumomi yake wakilta. Alhaji, ƴan ƙananan hukumomin Albasu, Gaya da Ajingi sun tafka babbar asara ta shekara 8 da suka aika wannan ɗan majalisar mai barin gado ba ƙuduri, babu motion a majalisa, sai dai ɗumama kujera. Dr. Gali Mustapha Tijjani Fanda, al'ummar yankin ƙananan hukumomin Gaya, Albasu da Ajingi, tun daga ranar da INEC ta tabbatar da kai a matsayin wanda ya ci zaɓensa na majalisar tarayya mai wakiltar waɗannan yanki, 'ya'yan wannan yanki suka fara ɗinka fararen shadda, wasu suna ɗinka fararen yadi, mata suna ɗinka atamfa da jan mayafi, suna jiran ranar 6 ga watan 6 ta zo su yi tururuwa wajen raka ɗan majalisa mai capacity, wajen raka ɗan majalisa mai integrity Abuja domin ya karɓi rantsuwa a matsayinsa na zaɓaɓɓen ɗan majalisa. Ja'in, ina gaya ma, yau Allah ya koya wannan ɗan majalisa mai barin gado darasi. Yau Ja'in ga kaza ta ɗaga giwa ta maka ta da ƙasa, bugu ɗaya ta yi mata har lahira bata sake motsawa ba. Ja'in, ina gaya ma, yau ƙananan hukumomin Gaya, Albasu da Ajingi, duk inda ka je kowa farin ciki yake kamar ranar sallah.
Abba Alhassan Shagogo kenan na jam'iyyar NNPP yankin Kano ta Kudu. NNPP da muka jiwa Muzammil Ibrahim Lulu na cewa ya kamata a yi raba daidai game da wani fam da ake rabawa a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda ya ce sun gano ana shirin yin ha babba ha ƙarami yayin raba shi.
Muna godiya ga mai girma jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, shehin siyasa. Muna godiya da Excellency Abba Kabir Yusuf bisa wannan abubuwa na alkhairi da suka bujiro da al'ummar jihar Kano, domin sun yarda cewar tsarin Kwankwasiya tsari ne na duk mutumin da ya wahalta mata zai ga abubuwa na tagomashi na alkhairi. Saboda haka wannan tsari shine abin da al'umma jihar Kano suke so, shine al'ummar jihar Kano suke so. Kuma yau a jihar Kano ina tabbatar ma cewa mai girma Excellency Abba Kabir Yusuf da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso an fidda fama-famai guda 10 da za a bayar a kowace local government. Saboda haka wannan fama-famai, jagora abin da yake magana, a bi tsari na manya na jagorori wanda suka walta wa karamar hukuma, a ba su wannan fama-famai. Kada wani ya son zuciya, kada wani ya abin da yake ba daidai ba. Amma akwai korafe korafe fa yayi yawa a karamar hukumar Kumbotso.
Amma ina kira da AA Currency, mai girma AA Currency, jagora na karamar hukumar Kumbotso, wanda ya kake so a yi daidai, wanda kake so karamar hukumar Kumbotso ya zamanto an taimaki 'yan karamar hukumar Kumbotso. Kana ina za a yi wannan kasassaɓa, a zo a cike fama-famai wanda ba su cancanta ba, a ebo su jagororin da suka yi wahala ba su ma san an yi ba? To saboda haka idan ma da kai aka yi, ya kamata ka fito ka gaya wa al'umma, domin al'umma karamar hukumar Kumbotso, mutane suka wahalta mata, mutanen da suka fito babu dare babu rana suka yi wahala. To tsarin da aka yi na rabon fam da aka ce a yi, ba fa tsarin da jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce a yi aka yi a karamar hukumar Kumbotso ba. Bisa zargin da muka yi bincike a karamar hukumar Kumbotso, manyan nan an yi abin da ma bai kamata ba, domin jagororin ma ba a tuntuɓe su ba. Wasu mutane su suka fito suka cike fama-famai suka cike kansu, amma kun cike caka. Dan haka muna kira da AA Currency, ka fito ka bincika wannan abin da aka yi, domin idan ma kai ko da kai aka yi, mun tabbatar kai mutum ne mai ƙauna al'umma, kai mutum ne mai son ci gaban karamar hukumar Kumbotso, domin babu abin da Allah bai ma na sutura na arziki ba. Kada ku bar wannan abin haƙƙin al'umma ya saraya. Ku fito ku bincika, ba za mu yarda da wannan tsarin da ake na inda nan cika inda nan cika a karamar hukumar Kumbotso ba.
Muzammilu Ibrahim Lolo kenan daga NNPP karamar hukumar Gwale, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.